Yalqa Allah gadan muslima, wanda duk ke farin ciki da murna gobe lahira ya haɗu da Allah cikin lumana, falyuhafiz ala ha'ula'i salawati, to ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar, haithu yunada bihinna, duk inda ya ji ana kiran waɗannan salloli to ya kiyaye sallolin shi guda biyar, matuƙar yana so ya haɗu da Allah salin alin a ranar alkiyama. Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce, fa inna Allaha, domin Allah Maɗaukakin sarki, shara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wa alihi sallama sunan alhuda, ya shar'anta wa annabinku sunnoni na shiriya sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa innahunna, to yin waɗannan salloli biyar a cikin jama'a, min sunanil huda, na daga cikin sunnoni na shiriya. Walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif fi baitihi, Ibn Mas'udin ya ce da a ce za ku ci gaba da yin salloli biyar ɗinnan a cikin gidajenku kamar yadda wannan da ke ƙin zuwa masallaci yake yi, lataraktum sunnata nabiyikum, to da kun bar sunna annabinku sallallahu alaihi wa alihi sallama. Walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, da kuwa kun bar sunnar annabinku to da kun ɓace. Waɗannan maganganu fa Ibn Mas'udin ne yake faɗin su, yana jan kunne dangane da kar a sake ai watsi da haɗuwa a wani wuri ko masallaci ko ina ne ya zan ana yin sallah. Kar a sake a mai da gidaje nan ne wurin yin salloli guda biyar, domin in aka yi haka to shi kenan an saki sunna an kuma kama ɓata. Sai ce wa ma min rajulin ya tatahhar, domin babu wani mutum da zai yi alwala, fa yuhsinu at-tuhur, ya kyautata wannan alwala tashi, wato tsarkin shi, thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi masajid, sannan ya nufi ɗaya daga cikin masallatan anguwarsu ko ɗaya daga cikin masallatan garin, illa kataballahu lahu bi kulli khutwatin yakhtuha hasana, sai Allah ya rubuta mishi lada guda duk wani taku guda da yi, wa yarfa'uhu biha daraja, sai Allah madaukakin sarki ya daga darajar shi da wannan taku da yake, wa yahutta anhu biha sayyi'a, sannan sai Allah ya share mishi wani laifi. Wa laqad ra'aytuna, Ibn Mas'udin a matsayin shi na sahabi babba daga cikin sahabbai ya ce wallahi na taɓa tuna zamanin da ina ganin mu sahabbai, wa ma ya takhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. A wurin mu sahabbai babu wani wanda yake ƙin zuwa sallar jam'i ga ɗaya daga cikin sallolin nan biyar sai ainihin munafiki wanda yake munafincin shi ma sananne ne. Ya ce na san wannan zamanin, mun yi wannan zamanin, na ga wannan zamanin. Walaƙad kana rajulu yu'ta bihi, domin a wannan zamani na Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Ibn Mas'udin ya ce akan zo da mutum yuhuda ko yuhada bainar rajulaini, ana rungume da shi a tsakanin mazaje guda biyu, hatta yuqama fi safi, har sai an tsaye da shi a masallaci. Ma'ana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda yadda mutane suka san muhimmancin sallar jam'i, mutum bai da lafiya sai a je a samu mazaje guda biyu a ratayo hannun shi nan ta kafaɗa, nan ma a ratayo, a sabo shi a taho da shi masallaci har a tsaye da shi a cikin sahu, saboda sanin muhimmancin sallah ainihin jama'a. Imam al-Qurtubi ya ce fa bayyana radiyallahu anhu fi hadithihi anna al-ijtima'a sunnatun min sunan al-huda. Ibn Mas'udin kaga a cikin wannan jawabi nashi na hadisi sai yake bayyana cewa haɗuwa a yi sallah a wuri guda sunna ce daga cikin sunnoni na shari'a, wa tarkuhu dalalun, barin yin haka kuma ɓata ce. ولهذا قال القاضي أبو الفضل عياض, saboda haka Alqadi Iyad ya faɗi cewa ikhtulifa fi tamalu'u ala tarki zahiri sunan. Ina hukuncin idan da jama'a za su haɗu gaba ɗaya akan barin irin waɗannan sunnoni, a ce gaba ɗayan anguwar musulmi ce ko garin musulmi ne kaf babu masallaci da ake sallar jam'i ko babu masallaci da ake sallar juma'a. Hal yuqatalu alaiha amla, shin za a yaƙi irin waɗannan musulmi ko ba za a yaƙe su ba? Wasahihu, Alqadi Iyad ya ce magana da take daidai, Qitaluhum, ita ce za a yaƙe su. A shigo a ce anguwan musulmi gaba ɗaya babu inda suke haɗuwa suke sallar jam'i, a ce garin musulmi gaba ɗaya babu sallar jam'i ko juma'a, to wasu musulmi za su iya shiryowa su zo su kawo musu hari da farmaki, don ya nuna ba musulmi ba ne. Li'anna fit tamalu'u.